Ana suna nan sun tafi makarantar almajiranci.
Me yasa kika kai su almajiranci?
Ba ni da abin da zan yi lalura su, ba ni da abin da zan ci da su.
Su nawa ne 'ya'yan naki?
Su biyar ne kuma ƙanana ne.
Duk maza ne ko kuma akwai mata ciki?
Akwai maza, akwai mata.
Hadda matan gaba ɗaya duk?
Gaba ɗaya na kai su saboda ban da abin da zan lalura su.
Hadda matan? Ga kimin iskoki a cikin wannan rami kuma cikin hili.
Eh.
Me kika yi a nan wurin?
Nan nika rayuwa, nan gidana yake.
Nan wurin yanzu nan gida ne?
Eh.
To amma ban ga alamar ƙila wurin da kika zagayawa ba, ko kuma sai dai nan ga alama kamar na an taɓa yin abinci wurin.
Nan wurin aka san wa an samu abin azawa.
Ke shekarun ki nawa?
35.
Ke asalin yana ce?
Asalin Ɗan Saro, ƙauyen Ɗan Saro, Babbar Duka.
Me ya kawo ki a cikin garin Gusau kin ka zo kina rayuwa a cikin wannan wuri?
Gudun hijira mun kayo, barayi sun ka koro mu.
Tun yaushe?
Shekara 2 yanzu.
Shekara 2 da na wuce. To wannan wurin me a matsayi ne gare ki?
To matsayin gida yake gare ni.
Sai ne kin kai ko kuma dai ba shi ki baki shi an kai kyauta?
Sai ne ni haka kamar dai haka kyauta, tun da wanda ya sayan man da shi ba shi ma yana ta biya ne da kaɗan da kaɗan hannu biya.
Nawa kin ka sai hilin wurin?
25,000.
25,000. To ga kuma na ga kamar wannan abu da a bayanki.
Wanga da abba na ɗaki na ne, ruwa na ka da shi haka nan muka kwana, mijina ma kan ruwan ya tahiya ta yabban ni bai iya gyara, bai da abin gyara shi. Ni kuma wanda abin gyara shi.
Kimanin yanzu kwana nawa ko wata nawa da ya gudu ya baki?
Wata ne 4 da tahiya.
Da tahiya baki?
Ni tun da ya ga ruwa sun yawa babu wurin kwana, haka nan nika kwanta ya tahiya ta.
To ya magana kila a ɗawainiyar yau da kullun, wa ka ciyar da kiya?
To abinci kawai in na samu in ci, in bai samu ba ina da maƙota na ƙwarai su ka taimaka min suna bani.
Ina ɗiyanki suke?
Yara na suna nan sun tafi makarantar almajiranci.
Me yasa kika kai su almajiranci?
Ba ni da abin da zan yi lalura su, ba ni da abin da zan ci da su.
Su nawa ne 'ya'yan naki?
Su biyar ne kuma ƙanana ne.
Duk maza ne ko kuma akwai mata ciki?
Akwai maza, akwai mata.
Hadda matan gaba ɗaya duk?
Gaba ɗaya na kai su saboda ban da abin da zan lalura su.
Hadda matan. To nan wurin nan kuka kwana tare da su lokacin kayan kai su
Nan muka kwana tare da su cikin ruwa haka nan har sanyi ya kama su.
Ok, kenan tsoron ma yanayin da za su shiga a nan ne shi yasa kin haka tsoron almajirancin.
Eh.
Ga wani gini nan na gani nan gehe, wanda shi gini ne wanda shi bakin gurguru dai zan ce idan ko mi aka ruwa bakin gurguru ba zai faɗi ba. Ya nawa ne ne?
To shi ma dai taimaka ma an kai ni fara shi kuma ban samu abin iyawa ba.
Da lokacin da kin kai gini wacce sana'a ke kai?
Gaskiya ko lokacin ina sana'a gumi, ina sana'a kuli, to yanzu ba ni da jarin kwata-kwata, ya sun ƙare wurin cin abinci da ni da yara, sai ni tattara su na kai su makaranta na bar gini haka.
To ga ki a matsayin ki na mace a wannan wuri, wannan ɗaki dai ko taga bai da ita. Sannan baya ga bai da taga, ginin ƙasa ne cikin kwari wanda dole ruwa su kada shi ya. Sannan ne kuma babu ina ƙofa ta take?
Ga ƙofa ta nan da ya faɗi sai an ka satan hol ɗin an ka gami da ita an ka.
Yanzu haka kika kwana a cikin ɗakin ba tare da ƙofa ba?
Haka nan naka kwana ciki.
To ga cikin kwari ne, babu baki taɓa fuskantar ƙila ko wasu ƙwari su shigo su isko ki ba?
Akwai macizai, akwai kunamu, akwai komi akwai, haka nan dai muka dangana muna kwana. In Allah ya kawo wanda an ka gani a taro a kashe ma.
Ki ɗaya kwana cikin ɗakin?
Muna iya ma kwana tare da su tun da baka sani ba.
To yanzu idan wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ki, musamman wannan ɗan ɗakin ƙwara guda wanda ciki ne ga alama na ga kamar har da wurin da za a ɗan maki ɗan tola ciki an yi.
Eh.
Idan zai ganin ki ya so ya taimake ki, ƙila a ta maki ɗan ɗakin ƙwara guda a ruhe shi, tunda ba su manyan kuɗaɗe zai ci ba.
Eh. Eh.
A kuma ga shi gini ne na suminti wanda duk da gidan yana cikin kwari ba zai faɗi ba.
Eh.
A wacce unguwa kike da zai iya zuwa ƙila isko ki ido da ido ya taimaka maki?
Sanami nake.
Unguwar Ɗan Baba ko?
Eh, jajjayen ruwa.
Wani gari? Wani gari?
Yana ruwa.
Wani gari?
Gusau, Sanami.
Gusau ko?
Mm.
Idan kina lamba da za a kira ki idan ana so a kira ki daga nesa kila a baki wani tallafi?
Eh, ƙwarai ina da.
To karanto mana lamba wayarki.
080.
0 0.
Eh, 6 0 8 8 6.
886.
Eight guda. 6. 0. 2. 2.
Ƙara maimaita.
080.
080.
86.
86.
Eh, 0.
0.
Eh, sai 2 2.
2 2.
Eh. 3.
3.
0.
0.
9.
9.
Eh.
Wannan ita ce lamba wayarki, wanda ke neman ki zai iya samun ki ta wannan lamba waya.
Eh.
To idan wasu suna so su tallafe ki kila ta hanyar asusun ajiyar ki na banki ko kuma kai ɗayanki makaranta, tunda dai rashi ne ya sa kin ka kai su almajiranci, mazan su da matan su, kuma da kuma ƙoƙarin ganin baki da wanda za ku kwana tare da suwa ya sa kin ka rabu da suwa. To idan ana so a turo miki wani tallafi ta asusun ajiyar ki na banki, kina da akawun na banki?
Gaskiya ba ni da akawun ɗin banki.
To idan mutum zai taimake ki, kin yadda ya taimake ki ta asusun ajiyar wannan gidan TV?
Eh.
Suna ne Mai Biredi Media Consult.
Ƙwarai ina.
Kin aminta?
Na aminta ƙwarai.
Daga ƙarshe, wani kira za ki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimake ki ta hanyar da zai taimake ki ɗaya daga cikin matsalolin da kike fuskanta?
Eh. To ina kira ga mutanen duniya da maƙota da abokan da masu hannu da shuni wanda duk ya niyya dan Allah ya taimaka sabilillahi in samu wurin kwana.
To Allah sa a dace.
Amin. Eh, ko ɗaya na a samu su makaranta.
To Allah sa mu dace.
To amin.
Ga mun zama iskon nan baiwa Allah wadda wannan gida ko in ce wannan hili da taka rayuwa ba katanga, ba wurin zagayawa, sannan ne a gida buɗe, ƙofa buɗe, ɓangare na ginin ta ya faɗi. Ya kaga al'amarin kuma ya zaka kira ga al'umma na a shigo cikin lamarinta domin taimakonta?
To na farko da suna na Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sulan Mustajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kusan kancokan haƙƙin talakawan jihar Zamfara ko marasa galihun jihar Zamfara ya rataye a kanmu na mu faɗa ma duniya ko kuma jihar Zamfara halin da suke ciki don kawo musu ɗauki lungu da saƙo. Wannan ɓoye Allah akwai tausayi da tadda hankali da ban tsoro da firgita inda take zaune. Na farko ko dai sa wanga sana ba zan ɗaure a ce riƙa kwana wurin ba. Na farko wurin ga cikin rami, ga haki, ga sarƙaƙiya, ga kuma ba kowa. Wannan wuri kwananta ma ciki haɗari ne kuma ƙaddara ce wanda yake komi na iya faruwa. Yau mutanen gada ba su wa Allah, musamman maza, ko dai wani ƙato ya faɗo ɗakin ga danne ta ko kuwa ta yi ba ajinta. So bisa ga wannan gata ita kaɗai, gata kuma tana da 'yar sauran ƙurciyarta. Wannan ina ganin akwai rashin jin daɗi gare mu dukanmu. Kana yara ɗiya mata a ce da ɗiya da maza mata an kai su makarantar almajiranci, da ban taɓa gani ba, na rantse ma da Allah ban yarda a ce ana kai mace almajiranci. So shekara 3 da na wuce zuwa 4 na taɓa zuwa gidana na ga mata na bara kahin ma lokacin a fara harkar bandit. Na yi mamaki mata ne ka bara, sai da na bi na ga wai makarantu suke zuwa suna bara suna kwana makarantar kwana. Wannan lokacin mai martaba Emiyan Gusau ya shigo ciki, mun yi gadan-gadan mun tashi mun daƙile wannan matsala. To sai ga wata babban musiba kuma ta zo ta wuce wannan. Bisa ga haka ina kira ga maƙota na gida da na unguwa da na jiha da na local government da na duniya gabaki ɗaya su kula da rayuwar irin wannan mutane, a riƙa ba su agaji da ɗauki na gaggawa, saboda idan gulbi ya ciwo mutum ko kaifin takobi aka miƙa kama ya kai.
Don a rage musibu da ke yawo a cikin ƙasa. Kuma dukkan masu neman mu suna iya neman mu a Kambar Plaza, ofishinmu da yake Yar Dole kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara a gaban Jari Bola, ko ta namba waya mai 08132494755, 08132494755.